Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kai masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Sanadiyya kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shiga ya kunna motar, kana yayi baya baya, kana ya karya kwana ya saita kan motar, suka fice daga harabar asibiti, daga harabar wajen. Sun hau titi sosai, Siyama sai ta kalle ta sai famar murmushi take. Direba ya ce, "Hajiya, alhamdulillah, na ga sauƙi ya samu. Kai dai bari Iliya, sauƙi ya samu, sai dai mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bata lafiya." "Gaskiya ne Hajiya, ke ma Allah ya saka miki da alkhairi, gaskiya kin yi jihadi sosai." Kallon ta ita madubin mota ya ce, "Sannu baiwar Allah." Kai kawai ta iya jinjina mishi ba tare da ta ce komai ba saboda jikinta da ke ci jinta kamar ba nata ba. Shiru motar yayi, babu mai magana a cikinsu, ita dai kalle kalle kawai take tana tunanin su waye waɗannan mutane. Bayan ya danna hon ɗin, mai gadi ya buɗe musu gate, direba ya danna kan motar cikin gidan. Yana yin fakin ya fito da sauri ya buɗe ma Hajiya ƙofa ta fito. Siyama ma ta fito, kana ta ce mata, "Fito mana." A hankali ta sauko da ƙafafuwanta waje, kana ta fito gaba ɗaya bin tangame mai gidajen tai da kallo. Saboda ba ƙaramin birge ta yi ba, ta shagala da kallonsa sosai. Siyama ta kamo hannunta ta ce, "Mu je ko?" A hankali take taka ƙafafuwan nata har suka isa cikin ƙayataccen falon. Nan ma bin ɗuma-ɗuman kujerun da ke zube a falon ta yi da kallo. Asabe ta ce, "Fito da wamas a hannunta, za ta kai su dining room." Tana ganin ta saki murmushi ta ce, "Barkanku da dawowa Hajiya." Da sauri ta je ta ajiye kulolin, kana ta dawo wajen su. "Yauwa Asabe, ke ma sanninki." "Hajiya, ai ku ne da sannu, Allah ya sa an dace." Ta faɗi haka tana kallon 'yar budurwar da ke gabanta. Murmushi Hajiya ta saki ta ce, "Eh, alhamdulillah, an kuwa dace, kin ganta nan sauƙi ya samu da izinin Allah. Yanzu ma ga magungunan ta nan. Asabe, dan Allah ke zan damƙa ma amanar ta da duk wani alhakin kula da ita da shan magungunan ta. Dan Allah Asabe ki kula da ita, amana ce na baki, gata nan." Hannu bibbiyu Asabe ta amshi maganin. Hannu bibbiyu Asabe ta amshi maganin da Hajiya ke miƙo mata tace, "Insha Allahu Hajiya, zan kula da ita sosai. Allah ya ba da lada." "Amin ya Allah, nagode sosai Asabe. Zuwa anjima siya ma za ta kawo miki kayan da za ta yi amfani da su." Kanin ta shiga yi mata bayanin yadda za ta yi mata amfani da maganin. Hannu Asabe ta kama tana yi ta yi hanyar ɗakinta da ita. Siyama kuma daman tuni ta zube kan kujera ta ce, "Kai mu ai momi, wallahi yau na ga tashin hankali da ban taɓa ganin irinsa ba." "Gaskiya ne, ni ma na jima ban ga tashin hankali irin haka ba. Gaskiya mutum mugun ice ne. Allah ya kyauta kawai, amma gaskiya wanda ya yi mata haka ya cuce ta sosai. Ni bari na haura sama na ɗan watsa ruwa na yi sallah." Ita ma Siyama binta ta yi tana cewa, "Ni ma bari na yi wankan, wallahi yunwa nake ji." Wani marayan kuka Karima ta saki, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Hadiza kuwa ta ɗan fara jin sauƙi saboda jinin da aka ƙara mata. Ganin kuka ba zai fidda ita ba ne yasa ta share hawayen ta je ta ɗauki abincin da nurse ta kawo musu ta buɗe, shinkafa da wake ne da mai da yaji. Motsa abincin ta yi ta soma ci hannu baka hannu ƙwarya, domin yaushe rabon da su haɗu da irin wannan abincin, ai har ta manta, sai dai tuwon datsa ko arzikin surfe baya samu, sai kuwa gero da wake ko mai babu bare yaji. Sai ta ci kusan rabi cin rabin abincin kana ta tuna da Hadiza, ajiye abincin gefe ta yi tana tashin ta. Ta isa wajen kwance a hankali ta ce, "Hadiza, Hadiza." Idanuwanta ta buɗe da suka yi mata nauyi, ta kalle ta. "Tashi ki ci abinci dan yau ba sai gobe ba za mu bar asibitin na mai da ke gida, ni ma na koma namu gidan." Jin abin da ta ce ne yasa ta ƙoƙarin tashi zaune. Da sauri Karima ta taimaka mata ta tashi zaune tare da jingina ta da bango. "Karima, da gaske zaki mai da ni gida?" Hadiza ta faɗa hakan a sanyaye. Kai ta gyaɗa mata alamar eh, kana ta ɗauko robar abincin da ta ajiye a gaban ta ce, "Amshi ki ci ki samu ƙarfin jikin tafiya." Ba dan abincin na yi mata daɗi ba, haka nan ta turkusa shi a bakinta. Dama ga yunwa har ta cinye ta tas. Karima bata bata ruwa ta sha ta saki ajiyar zuciya, kana ta ce, "Dan Allah Karima, tashi mu tafi." Dan murmushin shin takaici Karima ta ce, "Ai uwar gida ta ba da umarnin a rufe mu da mukulli, amma kada ki damu, na yi maki alƙawarin ba za mu koma gidan Alhaji Sammani ba, ko da kuwa zan mutu ne. Na gwammace ma na mutu a titi da daina koma wancan gidan da ke cike da ƙazanta da tarin zunubai." Ta faɗi hakan yayin da hawaye suka wanke mata kumatunta. Ita ma Hadizan hawaye ne kwance a fuskarta ta ce, "Karima, bana fatan na mutu yanzu har sai na roƙi yafiyar ‘yar uwata Fanan ta yafe min, domin kuwa na san ko me ya faru da ni alhakinta ne ke bibiya ta. Wallahi na yi nadama, na yi nadamar biye ma son zuciya. Na yi nadamar biye wa son zuciya, gashi na sanya rayuwata cikin fitina da tashin hankali." Ta faɗi hakan tare da sakin kuka mai sauti. Hannun Karima ta kama ta riƙe ta ce, "Ki daina kuka Hadiza, duk da ban san ainihin magana da kike ba, amma na tabbatar da hisabi kike karɓa tun a duniya. Na haka ki gode ma Allah da ya baki ikon ganin abin da kika aikata ba daidai ba ne har kika yi da na sani." "Karima, ba za ki gane abin da na aikata ba ne, wallahi komai ya faru da ni, ni ce na ja ma kaina. Ina son na koma gida na faɗi gaskiya, ina son na koma gida na wanke ‘yar uwata daga zargin da muka saka abban mu yake mata." Shiru Karima ta yi tana sauraron Hadiza don ta kasa daina kukan da maganganun da take yi. Sai ta sha kukanta ta ƙoshi can wajen 2 na dare.
Kana Karima ta shiga neman abin da za ta buɗe ƙofar da shi, babu komai a ɗakin. Duk wani abu da take tunanin zai iya buɗe ɗakin ta nema bata gani ba. Zama ta yi ta sauke ajiyar zuciya, can hankalinta ya kai ga taga. Da sauri ta isa ga tagar irin mai glass ɗin nan wadda ake zugewa, kana net, sannan kuma net domin maganin sauro. Murmushi ta saki ganin tagar saboda ba ta buɗewa a waje, sai na cikin ɗakin ne zai iya buɗewa. Juyawa ta yi ta kalli Hadiza ta ce, "Alhamdulillah Hadiza, Allah ya kawo mana mafita, sai dai matsalar ƙwaya ɗaya ce. Gaskiya ke ba za ki iya wucewa ta tagar nan ba saboda jikinki da babu ƙwari." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Inna lillahi, to yanzu ya za a yi kenan?" Ɗan jim kaɗan Karima ta yi kana ta ce, "Kawai bar ni na fita, idan na fita sai na samu abin da zan buɗe ƙofar sai na zo na buɗe miki." "A'a Karima, zan iya wucewa don kada ki tafi kafin ki samu wani abin yana iya wani ya gan mu." Da wannan shawarar Karima ta jawo medical bed ɗin kusa da taga, kana ta fara ciccire ƙusoshin da aka daddanne net ɗin da shi. Sai ta cire su ta tagar, ba laifi tana da ɗan girma. A hankali ta leƙa waje kanta, babu kowa a wajen sai hasken wutar lantarki da ta gauraye cikin asibitin da shi. Kan tagar ta haye kana ta fara zura ƙafafuwanta a hankali. Kana ta rufe idanuwanta da ta dura da ƙarfi har sai da ta faɗi ƙasa. Ƙugunta ya ɗauki ƙasa, idanuwa ta runtse don ba ƙaramin zafi ta ji ba. Hagu da damar ta duba babu kowa. Na aka ta ɗan ƙarfi ta ce, "Hadiza, yi sauri ki sauko mana." Sam jikinta babu ƙwari, haka ta taso don ta ɗan gyasa ƙafa kana ta hau medical bed ɗin kanta ta zura waje taga. Ta ga nisar tagar, zuciyarta na ɗarɗar, ta samu ta haye kan tagar kamar yadda ta ga Karima ta yi. Idanuwa ta runtse kana ta faɗa ƙasa tun. Ƙara ta ƙwalla saboda wani azababben ciwo da ta ji ya gauraye dukkan jikinta. Da sauri Karima ta buɗe mata baki, ta daɗe mata baki don gudun kada ta tona musu asiri su shiga uku, don ta san ba kowa zai iya fahimtar su ba. Kuka take son saki amma Karima ta ƙi bata damar hakan saboda ta riƙe mata baki sosai. Ta ce, "Haba Hadiza, ya kike so ki tona mana asiri ne? Kika sani ko gaba ɗaya asibitin nan uwar gida ta ce a kula da mu? Shi ne kike son ki tona mana asiri? To wallahi zan yi tafiya ta na barki, in ya so ke ki koma gida." Tsit ta yi da bakinta ta danne kukanta, amma Allah kaɗai ya san irin azabar da take ji. Taimaka mata Karima ta yi ta miƙe suka fara tafiya a hankali kamar wasu ɓarayi. Cikin ikon Allah suka samu har suka zo bakin ƙofar asibitin. Sai dai matsala ɗaya ce, asibitin kula take da kwaɗo. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "To ya za mu yi, ƙofar a kula take?" Ita dai Hadiza babu bakin magana don ko gani ma sama sama take gani. Kusa da wata mota Karima ta isa ta ce, "Bari mu ko mu kwana a nan. Na san dole a buɗe ƙofar da asuba. Suna buɗewa kuma mu fice." Haka kuwa aka yi dan suka zauna, sai dai ko kaɗan bacci bai yi gigin ɗaukar ɗaya daga cikinsu ba. Ga sauro ga sanyi, haka suka kwana. Sauƙin su ma suna sanye da hijabi. Sai wajen 4 na asuba wani likita zai fita, da alama masallaci zai tafi. Don haka da sauri suka taso suka bi bayan motar ba tare da sun bari mai gadi ya gansu ba. Yana buɗe mishi ƙofar su ma suka yi wuf suka fice daga cikin asibitin. Kwara suka samu suka fice daga asibitin, sauri-sauri suke suna waiwaye kasancewar asuba ce, mutane ɗaiɗaiku ne suke haɗuwa da wasu. Sun yi nisa sosai da asibitin kana suka samu waje suka zauna sakamakon nishin da Hadiza ke yi har ya kai ga ta kasa tafiya. A ƙofar wani shago suka yada zango, dukkan su sun gaji da tafiya. Kalle-kalle ta dinga yi tunda suka shiga cikin ɗakin, sai da Asabe ta kwamo hannunta ta shigar da ita cikin toilet kana ta shigar da ita cikin toilet, sannan toilet ɗin tsaf yake a wanke, babu wani datti a cikinsa komai. "Jira ni nan, bari na haɗa ruwa," cewar Asabe. Bokiti ta ɗauko ta haɗa ruwa masu ɗan ɗumi, kana ta zuba omo a ciki don ta fara wanke dattin da ke kanta. Bayan ta haɗa ruwan omo ne ta kalle ta tace, "Cire kayan mana ko na taimaka miki?" Kallon ta tayi tana tunanin ta yaya za ta fara cire kayanta a gabanta. Kamar Asabe ta san me take tunani tace, "Kar ki damu kin ji, ina da ɗiya wacce ta fi ki girma, don haka ina so ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki." Kai ta jinjina kana ta fara ƙoƙarin cire baƙar rigar da ke jikinta, ko ita kanta ƙyamar kanta take ji, a gagare take da ta cire rigar, kana kuma ta ji me yake faruwa da ita. Su suwaye waɗannan? Shin ina ummar ta take? Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ta cunkushe, ta rasa wani irin tunani za ta ganin sai nuƙu-nuƙu take ne yasa Asabe isa wajen ta taimaka mata da kanta ta cire rigar. Babu komai a jikinta, haka take zir. Ga na shanunta a tsaye ƙyam tamkar kalla madaidaita da su. Kai ta sunkuya ƙasa tana jin kunya. Asabe ta kama hannunta ta isar da ita wajen bahon wanka, nan ta shiga wanke mata kai. Wai Allah, wata irin kakkaurar dauɗa ta dinga zubawa a cikin kanta. Sai ta zazzage babban ledar kilin kana ta shiga sanya shampo da sauran abun wanke kai ta wanke mata shi tas. Wa iyazu billahi, zo ku ga gashi wajen wannan baiwar Allah, gashi da tsawo sosai. Ita kanta Asabe ta yi mamakin tsawon gashin, sai ka ce na Indiyawa. Kana ta koma jikinta ta durje mata shi tas, duk wani lungu da sako na jikinta sai da Asabe ta fidda duk wata shekararriyar dauɗa da ta daɗe ta daddale mata. Kusan awa 1.5 suna cikin toilet kana aka gama wanka. Wani tawul Asabe ta bata ta ɗaura wanda ya kai mata har gwiwa. Ko da ta fito wannan Iska ta ji yana shigar ta duk wani sassa na jikinta, ga ƙamshin sabulu da shampo da ke shiga ƙofofin hancinta. Tsaye Asabe ta same ta, murmushi ta ce ki zauna mana, ta faɗa tana nuna mata gefen gado. Ficewa Asabe ta yi sai suka ci karo da Siyama za ta shigo. Murmushi ta saki ta ce autar Hajiya ke ce da kanki? Ita ma murmushin ta ce wallahi kuwa baba, ga wannan kayan sai ta fara amfani da su kafin a sayo mata wasu. Amsa Asabe ta yi ta ce dama kuwa yanzu haka maganar kayan sai ta fito da ni. Siyama ta ce yau kuma mami ta ce idan ta gama da ci abinci ta kwanta ta huta. To insha Allah. Wata doguwar riga ce brown kala, an yi mata ado da duwatsu da yawa a jikinta. Ɗaya daga cikin rigunan da Alhaji ne ya sayo ma Siyama tsaraba daga dawowar da yayi shine ta bata guda ɗaya. Rigar ta haɗu sosai, sai ɗan mayafin rigar sai hula da baƙa mai kyau, sai wasu fashion ɗin ƴan kunnaye masu kyau, sai fan da bra. Murmushi Asabe ta yi bayan ta gama ɗaga rigar tana nuna mata ce kin ga rigar kuwa daidai ke, tunda ke da Siyama jikin ku ɗaya, kuma za ta yi miki kyau sosai wallahi, amshi ki saka. Amsa ta yi ta shiga toilet. Dariya Asabe ta yi ta ce ka ji min yarinya, wai kunya take ji, sai ka ce ba yanzu na gama dirje ko ina na jikinta ba. Tsaye ta yi tana kallon jikinta, ita kanta ta ce da cewar ba ƙaramin kyau ta yi ba bayan ta gama saka rigar. Ga rigar ta hau sosai da kalar fatar jikinta, ga na shanunta da suka fara sama saboda bra ɗin da ta saka musu. Murmushi kawai take zubawa. Wai har yanzu baki gama saka kayan ba ne? Cewar Asabe. A hankali ta turo ƙofar ta fito, baki Asabe ta riƙe tana kallon ta don ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Cikin mamaki ta ce anya kuwa ke ce? Yo gani na yi kin canza, masha Allah, gaskiya Allah ya yi halitta a nan. Ta faɗa tare da kamo hannunta ta kai ta gaban dressing mirror ta ce kalli fa dan Allah ki ganki, wai dama haka kike? Me kika shafa ne na ga kin kamar kin yi make up? Kallon kanta ta yi a mirror ɗin ta saki murmushi tana wasa da zira-ziran hannayenta masu matuƙar kyau cikin jin daɗi yanda Asabe ke yabanta. Zaune da ita Asabe ta yi kan kujerar mirror ta ce bari na idda haɗa kayan naki. Mai ta fara shafa mata a jikana ta bi gashin kanta shi ma ta shafe shi da mai, kana ta murza mata hoda da kwalli. Masha Allah, duk da ba wani make up ta yi ba amma ta yi kyau sosai. Ita ɗin fara ce amma ba tas ba. Fuskar ta mai ɗan tsayi ce, ga daradaran idanuwanta masu zagaye kamar ƙwai, farare tas kamar madara, sai gashin ido da ya yi musu ado dogaye masu gazar-gazar. Gashin girarta dama yana da ɗan yawa, gashi baƙi wuluk, sai dogon hanci da ya ƙara ƙawata fuskarta. Bakinta kuwa ɗan ƙarami ne mai ɗauke da tattausan leɓɓa masu ɗan tudu pink. Haƙoranta kuwa a jere suke tsaf a bakinta, ƙananu da su, ga su farare, duk da ta yi hauka ba su samu gyara ba amma ba su yi duhu ba. Ga wushirarta da ta ratsa tsakiyar haƙoran nata sai suka ƙara kyawu a fuskar tata. Gefe da gefe fuskarta na ɗauke da dimple wanda ko ya ta yi motsi to kuma ko ya ta motsa kumatunta shi ma sai ya motsa. Ga sajen gashi da ya kwanto mata sosai, fuskarta ta yi kyau. Wuyanta irin dogayen nan ne mai tsari mai tsari. Ba za a taɓa sa ta a cikin sahun ramammu ba, kuma ba za a sa ta a cikin gajeru ba, kuma ba za a sa ta a cikin masu ƙiba ba. Daidai take, mai daɗin yin tawai. Haka kazalika ita ba gajeriya ba ce kuma tsawon nata bai yi muni ba. Kun dai san matan Nobel sun cika 10 cif, babu abin da suka rasa. Bayan Asabe ta gama yabawa da irin kyawun da ta yi, kana ta riƙe hannunta ta ce mu je Hajiya ta ganki, na ga ko za ta gane ki. Murmushi ta yi bata ce komai ba. A hankali suka fito domin har yanzu bata idda jin jikinta ya dawo daidai ba. Asabe na gaba, ita tana bin ta a baya. Daidai da Hisham ya danno kai cikin falon saboda sauri da yake. Gashi gaba ɗaya hankalin shi na ga waya. Bai lura da ita ba, ita ma bata lura ba, kanta a ƙasa saboda Asabe ta yi gaba. Ai kuwa suka ci karo da juna. Kawunan su ya haɗu waje ɗaya, kawunan su ya haɗu waje ɗaya, ji kake ƙum. Dafe wajen ta yi da sauri domin wani irin zafi ne ya ratsa ta. Shi kuwa rai ɓace ce ke mahaukaciyar ina ce zaki bige ni haka, ko makauniya ce ke? Bata bashi amsa ba kuma ta ɗago kanta ba, dan ta sanya duka tafukan hannunta ta rufe fuskarta. Jin abin da ya ce ne ya saka Asabe saurin juyowa don ta ga me ke faruwa. Ɗaya da shi kuma ya ɗaga hannu zai zabga mata mari saboda ya tsani ya yi wa mutum magana ya yi mishi shiru. Dan Allah ya labai ka yi haƙuri kada ka mare ta, cewar Asabe da ta yi saurin takowa zuwa inda yake. Wani dogon tsaki ya ja ya ce sha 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 kawai, ya bar wajen da sauri. Hannunta da ta rufe da fuskar shi Asabe ta kama ta ce me ya faru ne? Bata ce mata komai ba, amma kalmar mahaukaciyar da ya kira ta da shi ya yi mata ciwo sosai. Ganin ba za ta yi mata magana ba ne ya saka Asabe cewa to yi haƙuri, zauna kan wannan kujerar na zo. Sama Asabe ta haye don zuwa ɗakin Hajiya. Haɗuwa suka yi da Siyama ta fito daga ɗakin. Siyama ta ce Baba Asabe har kun gama? Eh auta mun gama, ga ta can zaune, ki je ki ga ni ko za ki iya gane ta. Ha ha ha, ka ji Baba Asabe da wata magana, cewar Siyama kana ta raba ta waje. Bayan ta yi wannan magana tana zaune tana bin falon da kallo, komai na cikin ya burge ta, amma har yanzu wannan maganar na faɗo mata a rai, ke mahaukaciyar ina ce? A ranta ta ce shi kuma wannan kowaye haka da zai ce min mahaukaciya. Ita ku Siyama tsaye ta yi tana binta da kallo, ta yi matuƙar mamaki yadda yarinyar ta koma haka. A gaskiya da a ce ba su kaɗai ne ba, da a ce ba su kaɗai ba ne, ko da a ce Asabe bata faɗa mata cewa tana falon ba, to da gaskiya ba za ta gane ta ba. Ɗagowa ta yi suka haɗa idanuwa, Siyama ta sakar mata murmushi, kana ta ƙara so gare ta. Wow, dama haka kike da kyau. Dan murmushi ta yi kawai, bata ce komai ba. Zama ta yi kan kujerar da ke kusa da ita ta kawai ta zuba mata idanuwa tana kallon ta saboda ta ma rasa mai za ta ci.